Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Ni'ima babi na 17. Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin da ke zo muku daga Algaita Media TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shirin. Mun gode. Har yanzu dai muna nan a ci gaba da karanta littafin nan mai suna Ni'ima, littafin marubuciya Zulaihat Rano. Sai ku kasance tare da ni Ummu Affan domin jin ci gaban labaran. A shirin da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a gurin da Allah ya sa lafiya ya fitar da ita, ya yi maganar yana gyara kwanciya don bacci ne fal a idansa. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Washe gari ko da ya tashi wanka ya soma yi a gaggauce don yana son ya je ya ga lafiyar Ni'ima. Cikin ƙananan kaya ya shirya wanda suka amshi jikinsa ya yi kyau sosai. Sai tashin ƙamshi yake. Ɓangaren Anty Mama ya nufa don ya san Ni'ima na can. Sallama ya yi tare da shiga. Babu kowa a falon, don haka sai ya nufi bedroom ɗin. Daidai da fitowar Ni'ima daga wanka, Anty Mama na riƙe da jaririn. Sallama ya yi tare da waro ido yana kallon Ni'imar cikin mamaki. Da sauri ya ƙarasa wajen ta yana faɗin, "Khadija, haihuwa kika yi ne?" Ɗauke kai Ni'ima ta yi ta nufi wardrobe ɗin don shiryawa. Ganin halin ya Abdul ɗin yana iya rungumar ta. Da sauri ya ja baya ganin kallon da Anty Mama take masa. Wajenta ya nufa yana faɗin, "Anty Mama, wai Khadija haihuwa ta yi?" Harara ta watsa masa ta ce, "To shugaban marasa kunya, fito tukun, in ta gama shiryawa sai ka shigo ka yi tambayar." Sosa kai ya yi tare da fita daga bedroom ɗin. Wani farin ciki ya lulluɓe shi da ganin Ni'ima ta haihu. Amma yana mamakin har ta haihu bai sani ba. Allah na gode maka da ka sauke ta lafiya. Zama ya yi ya ƙosa ya shiga ciki ya ga abin da aka haifa masa. Yana ganin Anty Mama ta fito ya yi saurin shiga bedroom ɗin. Direct wajen Ni'ima ya nufa, bai jira komai ba ya rungume ta da jaririn a jikinsa. Kiss ya manna mata a goshi tare da amsar bebin a hannunta. Ya zuba wa yaron ido yana kallonsa cikin so da ƙauna. Addu'a ya soma jero wa yaron sosai, ya ce wa Ni'ima ta ɗauko dabino da ruwan zamzam ya ba yaron, don dama tuni suka tanada. Miƙa masa ta yi ya amsa, take ya tauna dabinon ya ba yaron da ruwan zamzam ɗin. Ya yi masa huɗuba a fili ya furta, "Allah ya raya min kai cikin addinin Islama. Allah ya albarkaci rayuwarka yarona. Baby, wani suna kike son a sawa yaron?" Abdul ya tambaya yana kallon Ni'imar. Ƙaramin murmushi ta yi ta ce, "Duk sunan da ka zaɓa ya yi min. Na sa masa Abdul Yasir. Allah ya raya babana." "Amin. Amshe shi ki bashi ya sha in gani ko za ki yi kyau da shayarwa." Dan zaro ido ta yi ta ce, "Wallahi yayanmu zafi nake ji in ya kama. Please ka bashi ruwa, tun da dare shi Anty Mama ke bashi." "Kina nufin tun dare kika haihu sannan kuma baki bashi ya sha ba har yanzu?" Gyaɗa kai ta yi alamar i. "Good," ya faɗa yana matso da bebin ya ce, "Maza amshe shi ki bashi ya sha." Ya ƙarasa maganar babu alamar wasa. Amsar yaron ta yi ta ɗaura shi a cinyarta, sai kuma ta soma yarfa hannu. Wai ita a dole in ya kama za ta ji zafi. "Please yayanmu, wallahi zafi ne fa." Ni'ima ta yi maganar kamar za ta yi kuka. Kallonta Abdul ya yi cikin takaicin yadda take wannan abin, dama ransa ya ɓaci da ta ce yaron bai sha nono ba sai ruwa. Don haka Cikin azama ya tashi, bai jira komai ba, ya ɗage mata rigar jikinta ya ciro wa yaron nono. Tana riƙe a jikinsa ya sa wa yaron nono a baki, ai kam take ya kama ya soma sha. Dama tuni yake jira zafin da Ni'ima ta ji da yaron yake tsotsa har ƙwalla ta yi. Abdul kam bai sake ta ba har sai da yaron ya sha ya ƙoshi. Saboda ƙoshi take yayi bacci. Sannan ya bar Ni'ima. Harara ta watsa masa ta ce, da yake ba jikinka ba ne, ai baka damu ba da halin da na shiga. Ayye baby, wallahi ba wai da wata manufa na yi miki hakan ba. Ki gane mana, ya kamata tuntuni yaron nan ya sha nono, amma saboda kin ce kina jin zafi kika hana shi. Ni'ima ta buɗe baki za ta yi magana kenan Anti Mama ta shigo. Harara ta soma aikawa da ya Abdul ta ce, kai jama'a, ni kam ina ganin rayuwa, kai kuwa Abdul kana jin maganar da nake faɗa maka kuwa? Da ɗanyen jego kake manne wa yarinya, tashi ka fita tun kan raina ya ɓaci. Cikin faɗa Anti Mama ke maganar. Tashi ya Abdul ya yi sumi-sumi ya bar ɗakin. Ni'ima kam wata irin muguwar kunya Anti Mama ta rufe ta. Ganin yadda Ni'ima ta shiga kunya ya sa Anti Mama ɗaukar yaron da ke bacci ta yi waje da shi. Anti Mama na fita, Ni'ima ta gyara kwanciya don dama ta gaji, bacci take ji. Kai tsaye falon Daddy Anti Mama ta nufa da jaririn. Suna zaune Mami da Daddy sai hiransu suke yi hankali kwance. Sallama Anti Mama ta yi da suka bi ta da kallo ganin ta ɗauke da baby. Wajen Daddy ta nufa cikin farin ciki. Kar ku yi mamakin ganin Anti Mama da ɗauke da jikanta na fari. Mugun son da take wa Abdul ne ya shafi yaron. Kamar za ta aje yaron jikin Daddy sai kuma ta fasa ta koma wajen Mami tare da ɗaura mata yaron a jiki. Kallonta suke yi har yanzu. Zama ta yi tana gaida Daddy, Mami ta yi murmushi tare da ɗaga yaron. Ganin mugun kamar da suka yi da Abdul Nasir ya sa ta tabbatar da Ni'ima ce ta haihu. Amma sai ta ce, ‘yar uwa, wannan yaron fa, kalle shi da kyau, za ki iya gane ko ɗan waye? Anti Mama ta bata amsa. Murmushi Daddy ya yi cikin jin daɗin yadda matan nasa suke. Alhaji, kalli yaron nan, da wa yake kama? Anti Mama ta yi maganar tana aje masa yaron a jiki. Ƙarewa yaron kallo yayi ya ce, wannan yaron ba shi da maraba da Abdul Nasir lokacin da yake ƙarami. Murmushi ta yi ta ce, to Alhaji, wannan yaron jiya da dare ya zo duniya, ɗan Ni'ima ce ta haihu a daren jiya. Masha Allah, suka haɗa baki wajen faɗa. Wato Mami da Daddy. Zainab, ga sabon mai gida ya samu. Daddy ya yi maganar cikin farin ciki. Dan murmushi ta yi ta ce, Tom, ni kam bari na tashi na je na ba yara na abinci, lokaci na tafiya, wannan mijin na bar maki Hajiya Jamila. Mami ta ƙarasa maganar tana miƙewa. Allah ya raya bisa tafarkin tsira. Mami ta faɗa yayin da take fita daga falon. Zuciyarta far farin ciki da yadda Ni'ima ta sauka lafiya kuma cikin gida. A falo kuwa Daddy farin ciki yake sosai. Don kallo ɗaya zaka wa fuskarsa ka san cikin farin ciki. Sai juya yaron yake yana kwarara masa addu'a. Take Daddy ya soma kiran waya yana sanar da jama'a. Murna sosai Alhaji Yasir yayi jin maganar haihuwar Ni'ima. Hajiya Kubura ma ta yi farin ciki, haka su Anti Khadija ma. Sun daɗe da yaran, sannan Anti Mama ta ɗauke shi suka koma wajen Ni'ima don tana son su je asibiti ne a duba lafiyarsu tun kan jama'a su cika gidan. Kwance ta samu Ni'ima tana bacci, bata tashe ta ba sai kwantar da yaron ta yi kusa da ita. Anti Mama na ajiye yaron Ni'ima ta farka. Yauwa, tunda kin tashi amshe shi ya sha sai ki shirya ku je asibiti, bari na kira Abdul ɗin ya kai ku. Amsar yaron Ni'ima ta yi ta soma shayar da shi kamar yadda Anti Mama ta buƙata. Yanzu kam bata ji zafi irin na ɗazun ba. Yanzu kam bata ji zafi irin na ɗazun ba. Tana shayar da shi tana ƙare masa kallo, wani irin son na shigar ta har ta ji kamar kar ta aje shi. Suhaila ce ta shigo bedroom ɗin, ganin Ni'ima tana shayar da yaron yasa ta saki murmushi ta ce, Sis, kina shayar mana da fine boy ɗinmu. Eh, ai boy ɗin naku acici ne, kin gansa. Ni'ima ta ƙarasa maganar tana shafa masa baya har sai da yayi gyatsa. Suhaila ta amshi yaron ta ce, Sis, wai ya sunan yaron ne?" Sunansa Abdul Yasir. Masha Allah, Ubangiji ya raya mana baba. Murmushi kawai Ni'ima ta yi. Wani suna za mu kira shi da shi? Suhaila ta tambaya. Duk wanda kika zaɓa yayi, ai ɗanki ne. Ni'ima ta ƙarasa maganar daidai da shigowar Maryam. Sis, kawai mu kira shi da Fasmir, Maryam ta faɗa tana zama kusa da Suhaila. Wow, nice name. Fasmir, wallahi sunan da daɗi, Suhaila ta faɗa. Ita dai Ni'ima murmushi take idan tana jin daɗin yadda suka haɗa kai a yanzu. Suna wannan hirar ne Abdul ya shigo ya ce wa Ni'ima ta same shi a moto. Ko da suka je asibiti duk an duba su, lafiya lau suke Ni'ima da bebinta. Ko sanda su Ni'ima suka dawo gida har jama'a sun cika. Haka dai aka sha shagalin suna cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Fasmir yaro kyakkyawa, kowa son sa yake. Ko da yaushe yana wajen mutanen gida, in ka gansa wajen Ni'ima to abinci za a bashi. Shi yasa hankalin Ni'ima kwance yake, tana samun kula sosai wajen Anty Mama. Tana jin daɗin yadda Anty Mama ke bata kula, sam ta hana Abdul zuwa inda Ni'ima take. Hakan ba ƙaramin haushi ya ba Abdul ba. Gashi yana mugun kewar Ni'ima, yana son kasancewa da ita. Amma Anty Mama ta hana, don haka sai kawai ya haɗa kayansa ya koma wajen aikinsa cike da takaici. Sai dai in ya tuno Fasmir da Ni'ima wani farin ciki ke rufe shi. Ko da yaushe cikin kallon foton ɗinsu yake. Ni'ima kam gyara take sha wajen Anty Mama, musamman da ta kula Abdul ɗin mabuƙaci ne, sai ta bada himma wajen gyara Ni'imar. Don ta kusa 40, sosai suka yi kyau. In ka ga Fasmir sai ka yi tunanin ya kai wata 3 don yadda yake da girman jiki. Ni'ima zaune tana canja wa Fasmir kaya don ya sha iska, Anty Mama ta yi sallama ta shigo. Kallon Ni'ima ta yi ta ce, "Wai kuwa Ni'ima, Abdul yana kiran ki kuwa?" A ɗan tsorace ta kalli Anty Maman, murya na rawa ta ce, "Eh, ki dai faɗa min gaskiya." Allah yana kira, aiki ne ya masa yawa shi yasa bai shigo ba. Gyaɗa kai Anty Mama ta yi ta ce, "Jibi za ki tare, amma kar ki sanar wa yayanku, ki bar ni da shi, zan yi maganin sa." Tana gama faɗin haka ta yi waje. Ajiyar zuciya kawai Ni'ima ta yi don ita ma tana mamakin yadda Abdul ya sauya lokaci ɗaya. Shiri kawai Mami da Anty Mama suke na tarewar Ni'ima, don saura kwana 2 ta yi 40, don Daddy ya matsa akan tana yin 40 ta tare gidanta. Duk wannan abin da ake, Abdul Nasir bai da labari, don ko kiran Ni'ima ya daina yi, shi a dole fushi yake da ita tunda da ita ta ƙi yarda da shi ta bi son ran Anty Mama. Masu aiki huɗu da mai raino aka ɗaukar mata, gida kam ya yi kyau har ya gaji. Ranar da ta cika 40 su Anty Khadija suka raka ta gidanta. Ni'ima ta yi kuka sosai kamar ranar ɗaurin aurenta. Da Allah ya taimake ta su Suhaila za su zauna kafin Abdul ɗin ya dawo. Sosai hankalin Ni'ima ya tashi ganin yadda ko wayar Abdul ya daina kira. Haka in ta kira nashi baya ɗauka, abin ya dame ta sosai. A ranar ta da ta cika kwana 4 da dawowa, da yamma lokacin Suhaila suna harabar gida ita da Fasmir. Da Musaddiq ya kawo wa Suhaila ziyara shine ta tafi da Fasmir. Wayarta ta jawo ta tura wa ya Abdul pic ɗin Fasmir wanda Suhaila ta ɗauke shi ɗazun. Abdul na kwance a bedroom ɗinsa sai juyi yake don mararsa wani irin ciwo take yi. Ya rasa yadda zai yi. Wayar shi ce ta yi ƙara alamar shigowar saƙo. Tsaki ya ja don ya san halin MTN da iya turo saƙo, sai kuma ya ji yana sha'awar ganin ko meye saƙon ya ƙunsa. Don haka sai ya miƙa hannu a wahale ya ɗauko wayar ya buɗe. Da wani kyakkyawan pic ɗin yaro ya yi karo. Kasa Nawa da wani kyakkyawan pic ɗin yaro yayi karo, a ƙasa an saka "Yasir Fasmir, nawa daddynsa, barka da warhaka." Tunda daddyn ya manta da yaronsa har ma da momin yaron. Ƙara buɗe ido yayi ganin yadda ya ga Fasmir ɗin ya girma. Da sauri ya soma kiran lambar Ni'ima. Ni'ima na kwance tana game da wayarta sai ga shigowar kiran Abdul. Bata ɗauka ba har sai da ta kusa tsinkewa tana ɗauka yayi shiru. Tana ɗauka tayi shiru. Muryar Abdul ta bayyana raɗam, "Baby, momin Fasmir." Shiru dai Ni'ima tayi, bata ce komai ba. "Haba momin Fasmir, ina magana kin min shiru. Na san na yi laifi, a min afuwa, ba zan sake ba." "Laifi, laifi? Mu kam baka yi mana laifi ba. Dama gani nayi kamar Fasmir na kewar daddynsa, shine na tura pic ɗinsa. Kai kam aiki ne ya maka yawa." Tana gama faɗin haka ta katse wayar, ta ma rufe shi gaba ɗaya. Hankalin Abdul ya tashi matuƙa don jin yadda Ni'ima ta yi masa magana, sai ya ga bai kyauta mata ba kwata-kwata. Don haka sai kawai ya miƙe duk da yadda yake jin jikinsa. Bai jira komai ba ya kama hanyar gida bayan ya kora ruwan lemun don ya samu sauƙin ciwon maran. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba kuma a feji na ƙarshe da yardar Allah. Mu kasance lafiya.